Da rai nake son ki jaruma, ba da zuciyata ba. Komai ruwa da iska akan ki, ba za na daina kewa ba.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu, sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker. Mawaki kuma jarumi a masana'antar Kannywood.
Aku mai bakin magana, a yau mana zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana.
Gaskiya ni yau an mun susa ne inda yake mun kaikai, domin ra'ayina akan Aku mai bakin magana yana da tarin yawa. Da farko dai, idan muka ɗauko Aku mai bakin magana a matsayinsa na mawaƙi kuma Bahaushe, sannan kuma mai fikira, sai mu fara ɗora shi a mizani na mawaƙa, sai mu kai shi sama-sama ba ƙasa ba. Aku mai bakin magana na farko dai ya cika sharaɗa ko kuma in ce ƙa'idodin da ake waƙa da su. Yana gina zance, sannan kuma a ƙafiyance. Mafi akasari daga cikinmu wasu za su fahimci me nake nufi, musamman mawaƙa. Yau idan aka kunna waƙar Aku mai bakin magana, ko ba mawaƙi ba ne kai, ka san wannan mawaƙin daidai yake yin waƙa. Sannan Aku mai bakin magana baya yin waƙar kara zube, ko kuma in ce kawai bari in yi ɗauki ɗora, a zance ne a hikimance. Sannan Aku mai bakin magana yana da topic, ina nufin waƙar tasa ba wai kawai ana yin ta bane, a'a, akwai dalilin da yake sawa ya fito bayan sati 2 ya aika wani sako. Da farko dai tsarin sa na sati 2 yana da kyau, sannan abin da yake magana akan yana da kyau. Gaskiya babu abin da za mu ce sai dai fatan nasara. Duk mutumin da yake abu da ƙwaƙwalwa da zuciya mai kyau, Allah yana duba lamarinsa da gaggawa. Gaskiya ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Wato da dai ina da ƙorafi, amma kafin in faɗi ƙorafin sai Aku kuma ya biya bashin ƙorafin. Dama ina so ne Aku ya yi magana akan tura 'ya'ya mata talla. To alhamdulillah, kuma daga lokacin da na gani, kafin na same shi da magana, sai na ga saƙo na ya iso. Kaga yanzu ba na da ƙorafi kenan. A'a, idan abin da nake da shi akan Aku ba shawara ne ko gyara ba, abu ne wanda zan iya cewa kamar abu ne wanda zan yi wa kaina, ƙwarin gwiwa ne kawai zan bayar. Ina ƙara baka ƙwarin gwiwa akan abin da kake yi, ina kuma shawartar ka da kada ka daina, domin yana da kyau. In gaskiya episode ɗin da ya fi burge ni a jerin Aku mai bakin magana shine na shida, wanda yake cewa, "Allah ya isa na, dan abin ya cutar da zuciya na."
An samu ciwon da ya fiya taɓa dukiya na. Yana da kyau mu saya mu dina ka kwana. Mu fito kanmu da kwarkwatanmu, mu yi magana ta yadda dole za a ji mu.
Ya yi magana akan satan yara, 'ya'yan musulmai da ake yi. Kaga abu ne da yake nuni akan kishin addinin mu gabaki ɗaya. Sannan kuma shi yaro ba a san me zai zama ba. Ɗa na kowa ne, aka ce bawa sai mai shi. To gaskiya wannan abun ya burge ni, ya matuƙar ƙayatar da ni sosai, domin ina ganin kamar yana magana ne akan 'ya'yanmu duka wanda suka zo duniya da waɗanda ma ba su zo ba gabaki ɗaya. Wato akwai wani abu da ya burge ni a season 1, sai nake so idan za mu shiga season 2 a ɗora mana daga inda aka tsaya. Shine tun da aka fara season 1, Aku dai rigarsa ɗaya ce. Mafi akasari mutane suna tambayan wai Aku baya da wata rigar ne sai wannan guda ɗaya? To.
To ina so idan za a shiga season 2 ya zamana Aku ya ƙara samu wata riga guda ɗaya wadda za mu gama season 2 da ita.
Aku mai bakin magana, a yau ma na zo zan yi magana, a yau magana, a yau da magana.